Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanka da kasancewa da mu a wannan lokaci, ina maka fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya, amin summa amin. Ya kai mai sauraro, shin ko ka san cewa Nico Williams bai sanar da Barcelona halin da ake ciki ba? Kawai sai gani suka yi a social media ya yi posting cewa shi fa ya ma ƙara rantaba kwantiragi har na shekara ɗai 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 har guda 10. Tabbas wannan ba ƙaramin cin zarafi ba ne ga Barcelona, kasancewar duniyar ƙwallo daga 'yan wasa, masu kallo da kowa da kowa ya gama saduda ya bayar da cewa Nico Williams zai je Barcelona, amma sai ga wannan zancen wai ya rantaba shekara 10 ba tare ma da ya sanar da su ba, sai dai su gani a social media. To Allah kyauta. Har ila yau kuma a cikin shirin namu za ku ji yadda 'yan wasa guda ɗaya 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 har guda biyar suka tashin tsuntsaye daga bishiya, wato fi suka bar Manchester United lokaci ɗaya. To fa. Mai sauraro, kafin mu tsunduma cikin shirin namu, idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu, muna fatan zaka danna mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa. Idan kuma wannan ba shine zuwanka na farko ba, muna fatan in ka kalla zaka sharing ga 'yan uwa domin su amfana. Mun gode, ga cikakkun labarin namu. A ƙarƙashin inuwa mai jan launi da tarihin ƙungiya mafi daraja a Ingila, yanzu haka ana jin ƙarar yammacin canji a cikin zuciyar Manchester United. Wasu fitattun 'yan wasa guda biyar sun fara leƙen ƙofofin fita daga gida, kuma wannan sauyin zai iya girgiza ginshiƙin ƙungiya ita ta Manchester United ɗin. Jerin 'yan wasan ya haɗa da Marcus Rashford, Alejandro Garnacho, Jadon Sancho, Antony da kuma Tyrell Malacia. To Allah ya kyauta. Idan har yanzu kana tare da mu, za ka ji cewa hukuma ta zargi Thomas Partey da laifukan fyaɗe, kuma har an fitar da hukunci na farko. A wani babban labari da ya girgiza duniya, hukumar 'yan sandan birnin London, wato Metropolitan Police Service, tare da ma'aikatar gurfanarwa ta Crown CPS sun tabbatar da tuhumar da ɗan wasan ƙasar Ghana wato Thomas Partey da laifukan fyaɗe da cin zarafin jiki. A cewar da sanarwar ta yi shi ne an ba da umarnin gurfanarwa bayan an kammala bincike daga hannun 'yan sanda kuma an miƙa shaidun zuwa kotu. To fa. To wace irin tuhuma ce wannan? An riga da an fitar da takardar tuhumar Thomas Partey bisa laifin yin fyaɗe guda ɗaya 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 har guda biyar da cin zarafin jiki guda ɗaya. An rawaito cewa laifukan da ake zarginsa sun faru ne tun a shekara ta 2021 zuwa 2022. Thomas Partey zai bayyana a gaban kotu domin fuskantar shari'a, kuma shari'ar na ɗauke da nauyi matuƙa. Wannan mataki ya girgiza ba wai kawai duniya ba, har da masoyan ƙwallon ƙafa da ake kallon Partey a matsayin gwarzon ɗan Afirka. Kuma kamar yadda kowa ya sani, kuma yadda doka ta tanada, dole ne kowane mutum ana ɗaukar sa ba mai laifi ba, face an tabbatar da laifin da ya aikata kuma shi ma ya tabbatar da ya aikata. Don haka dole ne a bi dokoki da yin adalci bisa bibiyar wannan lamari. Allah kyauta. Kamar yadda kuka sani, duniyar ƙwallon ƙafa tana cikin alhini a wannan yanayi bisa rashi da aka yi na babban ɗan wasa Diogo Jota ta sanadiyyar hatsari da ya shi da ƙaninsa. 'Yan wasa daban-daban sun wallafa saƙon ta'aziyya gare shi a shafukansu, inda ga wani saƙo da Mohamed Salah ya bayar. Gaskiya ban san abin da zan faɗi ba, har zuwa jiya ban taɓa tunanin cewa wani abu zai iya firgita ni daga komawa Liverpool da za mu yi ba bayan an gama hutu. 'Yan wasa sukan zo su tafi, amma fa ba irin wannan tafiyar ba. Zai yi matuƙar wahala a karɓi gaskiyar cewa Diogo ba zai kasance tare da mu ba lokacin da za mu koma hutu, mu koma a ci gaba da fafatawa. Ya ci gaba da cewa gaskiya yana cikin tausayin matarsa da 'ya'yansa da kuma iyayensa wanda suka rasa shi a lokaci ɗaya, kuma shi da ɗan uwansa. Tabbas duk wanda ke kusa da Diogo da ɗan uwansa Andre na buƙatar goyon baya da taimako da ƙarfafa zuciya a wannan lokaci mai wuyar gaske. Ba za mu taɓa mantawa da su ba.